الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 5 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 19 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 401 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin, ko kuma za mu tashi aya ta 14, faɗin Allah ta'ala: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ta'ala ya ce: wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Wannan ayar adafi ce akan ayar da ta gabata, wadda Allah ta'ala ya ce tilka hududullah. Bayan an kare bayani akan abin da ya shafi sha'anin rabon gado, sai Allah ya ce to waɗancan bayanai da aka yi da suka shafi rabon gado iyakoki ne na Allah, dokoki ne na Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu, to duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, ya kiyaye dokokin nan ta ɓangaren rabon gado da wasiya da sha'a da al'amurra da suka shafi bashi da sauransu, ya kiyaye dokokin Allah, ya yi wa Allah da manzansa biyayya, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin benayenta da itatuwanta, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wa'annan gidaddaji na aljanna, wa dhalika al-fawzul azim, kuma wancan shine rabo mai girma. Sai kuma ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, kuma wanda ya saba wa Allah da manzansa. Faɗin sawa man ya'si Allah wa rasulahu, lafazin al-ma'siya shine mukhalafatul amri aw al-wuqu'u fi an-nahyi. Al-ma'siya shine saba wa umurni ko kuma fadawa cikin hani. Ayi umurni ka saba, ko a hana ka fada cikin abin da aka hana. Duk wanda ya bar wajibi, wani abu da Allah ya wajabta, to hakika ya saba. Wanda kuma ya aikata haramun, abin da Allah ya haramta, to shi ma ya fada cikin saban Allah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa fi'ilul manhiyyi yu'tabaru tarku wajibin, wato aikata abin da aka hana shi ma ana lissafa shi a matsayin barin wajibi. Aikata abin da shari'a ta hana, ta yi hani game da shi, hani na haramci, to shi ma ana lissafa shi a cikin barin wajibi. Domin ka'ida wacce take ingantacciya suka ce tarkul wajib, abin da ake cewa tarkul wajib, barin wajibi, shine wuqu'un fi nahyi. Suka ce tarkul wajibi wuqu'un fi nahyi, barin wajibi to fadawa ne cikin hani. Idan aka ce ka yi sallah, sallah wajibi ce, sai ka ƙi, to ka fada cikin hani. Wa fi'lun nahyi tarkul lil wajib, suka ce kuma aikata abin da shari'a ta hana shi kuma barin wajibi ne.
Idan shari'a ta ce kar ka yi kaza, to wajibi ne kar ka yi shi. Haka idan ka aikata, to ka bar wani abu na wajibi. Me yasa? Li'annahu yajibu al-kaffu anil manhi. Wajibi ne mutum ya kame kansa daga abin da shari'a ta hana, wajibi ne. To idan ka ki kame kanka daga abin da shari'a ta hana yanzu, to ka fada ko kuma ka bar wani abu na wajibi. Abin da yake karfafar wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine wani hadisi na Ibn Abbas radiyallahu anhuma da manzo Allah yake cewa man nasiya min nuskihi shay'an aw tarakahu falyuhriq daman. Yace duk wanda ya bar wani abu, man taraka shay'an min nuskihi, duk wanda ya bar wani abu daga aikin hajjinsa, wani abu da aka wajabta wanda ba rukuni ba, wanda cikin wajibatul ihram, abubuwa na wajiban aikin haji, sai ya bar shi, ya manta shi, aw tarakahu, ko kuma ya bar shi, to falyuhriq daman, to ya yanka dabba, ya zubar da jini. Kamar sallah, in mutum ya bar wani abu na wajibi zai yi kabli, ko ya ƙara wani abu zai yi ba'adi. To haka wajen aikin haji shi kuma ba kabli da ba'adi ake yi ba. Idan ka bar wani abu na wajibi, dabba za ka yanka. To a nan addamu ala man fa'ala manhi fil Hajj, sai aka wajabta jini, aka ɗora yanka dabba akan wanda ya aikata wani abu da aka hana a wajen aikin haji. Wanda shi ke nuna fi'ilul manhi tarkun lil wajib. Ashe aikata abin da aka hana barin wani abu ne na wajibi. An ce kar ka yi sai ka yi, to kamar ka bar wani abu ne da shari'a ta wajabta maka. Me muke so mu ce a nan? Lafazin al-ma'siya ya ƙunshi saba ma umarni, ya kuma ƙunshi afkawa cikin hani. Idan Allah ya ce ka yi ka ƙi, ka saba. Idan Allah ya ce kada ka yi sai ka yi, to ka yi abin da ake kira al-ma'asiya. Idan mutum ya bar wajibi, barin wajibi ma'asiya ne. Idan mutum ya aikata wani abu da shari'a ta haramta, shi ma wannan ma'asiya ne. To shine Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa. A nan ana nuna mana cewa saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam saba wa Allah ne, ko kuma kamar saba wa Allah ne, saboda Allah ya haɗa saba masa da sabawa manzan Allah, ya yi adafi da wawun wadda take hukunta taswiya. Aka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wani ya nuna saba wa Allah, saba wa manzan Allah daidai yake da saba wa Allah. Ka saba wa manzan Allah, to Allah ka saba wa. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa. Abinda za mu faɗa a nan kamar yadda muka faɗa ne a wajen li'irabin wa man yuti Allah wa rasulahu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wajen li'irabi, to kamar yadda muka faɗa a wajen wa man yuti Allah wa rasulahu shine za mu maimaita a nan. Man ɗin nan shartiya ce, sai dai abinda zai bambanta a nan shine fi'ilin ya'si mu'tal ne, mu'tallul akhir ne, sai zama majzumun ne bi hasfi harfil illa. Kenan wa man ya'si fi'ilu shart din majzumun ne bi hasfi harfil illa, wanda shine ya'un, shine kawai bambancin. Can kuma wa man yuti'i, wa man yuti'i ne na majzum ne, alamatu jazmihi as-sukun, amma wannan alamatu jazmihi hazfu harfil illa, wanda shine ya'un. Fadin sa wa yata'adda hududahu, fi'ilin ya ta'adda ma'tufin ne akan ya'si, da shi ma ya zama majzum, shi kuma majzumun ne bi hazfil alifi, saboda asalinsa ya ta'adda ne, a ƙarshensa akwai alif, to sai aka share wannan alif ɗin sai zama majzum bi hasfi harfil illa. Faɗin sa ya ta'adda hududahu, ma'anansa kuma ya tsallake iyakokinsa, ay ya tajawazuha, kuma ya tsallake iyakokin Allah. Abinda ake nufi da al-hudud shine al-awamir, ya tsallake dangin umarni da Allah ya yi, ma'ana ya tajawazu ma haddahu Allah bi abin nan bi awamirihi, wa ya tajawazu ma haddahu Allah bi awamirihi, ya tsallake abinda Allah ya iyakanta, ya gindaya da umarninsa. Allah ya ba da umarni, shi kuma sai ya zo sai ya tsallake wannan umarni na Allah, shi ne wa ya ta'adda hududahu, kuma ya tsallake iyakokin Allah. A nan sai ake nuna mana wato wanda ya saba, sabawarsa tana kasuwa gida biyu. Wanda ya saba Sabawarsa tana komawa zuwa ga asin wa muta'addin lil hudud. Akwai asin wanda muka ce ma'asiya shine barin abin da aka yi umarni na wajibi ko aikata abin da aka wajabta, abin da barin abin da aka haramta ko kuma aikata abin da barin abin da aka wajabta ko kuma aikata abin da aka haramta. Na faɗa daidai ko? Abin da aka haramta sai ka aikata, to ka saba. Abin da aka wajabta kuma sai ka bar shi ka ƙi aikatawa, to shi ma nan ka saba. To wannan shi ake cewa ma'asiya. To amma tarkul hudud ko kuma ta'addil hudud, tsallake iyaka da ya ce wa ya ta'adda hududahu kuma ya tsallake iyakokinsa, shine nan tarkul wajib awil ghuluw fihi. Tsallake iyaka shine barin wajibi ko kuma wuce gona da iri a cikin wajibi, ko ya zama ka bar wajibin ka ki aikatawa. Allah ya yi umarni ka ƙi bi, ya wajabta ka ƙi aikatawa, ko kuma mutum ya yi guluwi, tarkul wajib awil ghuluw fihi, mutum ya bar wajibi ko kuma ya wuce gona da iri, ya yi guluwi. Guluwi shi ma ta'addanci ne, ƙetare iyakar Allah ne. Ba a son guluwi a cikin al'amurra. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taghulu fi dinikum, ya ku masu imani kada ku yi guluwi a cikin addinin ku wanda ba na gaskiya ba. To sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma ya ƙetare iyakokinsa, yudkhilhu naran khalidan fiha, zai shigar da shi wata irin wuta. Aka kawo shi na kira dan a nuna girman sha'anin wutar, kuma khalidan fiha zai dawwama a cikinta. Wanda shine jawabu sharti ɗin can da muka ambata. Ita kuma wuta ma'arufa ce, ce wuta wani abu ne sananne. Al-khulud da aka ambata a nan zai iya zama khulud abadi idan ya kasance ma'asiya ɗin ko ta'addin lil hudud ɗin da aka aikata ya kai matsayin kafirci ko ya kai matsayin shirka ko kafirci. Idan ƙetare iyakar da aka yi ko saɓawar da aka yi ya kai matsayin kafirci ko shirka, to wannan khulud ɗin sai ya zama khulud ne abadi, dawwama ce ta har abada. Idan kuma ma'asiya ɗin ma'asiya ce wacce bata kai fita daga musulunci ba, bata kai kafirci ba, bata kai shirka ba, to nan sai ya zamo abin da ake nufi da khulud shine dadewa. Khalidan li muddatin la ya'lamuha illa Allah, zai dawwama a cikin wutar tsawon tazarar da ba wanda ya santa sai Allah. Tsawon tazarar da ba wanda ya san tsawon tazarar da zai ɗauka a cikin wuta sai Allah. Sai zama ma'anan khulud a nan shine tulul mukth, shine dadewa, zai daɗe a wuta ana kona shi. Domin wanda laifinsa bai kai shirka ba, ma'asiyarsa ko kuma ta'addi ɗinsa lil hudud bai kai matsayin kafirci ko shirka ba, ba zai dawo a wuta ba. Kina ambaton khulud a nan sai zama khulud ne wanda ba na har abada ba, khulud ne wanda yake nufin dadewa a wuta. Haka a nan ba za a samu hujja ba, ko khawarij ba za su samu hujja ba wajen nuna cewa mai ma'asiya zai dawo a wuta, kamar yadda suna yin hujja da ire-iren waɗannan ayoyin. Malamai suka ce nan akwai latifa a cikin faɗin Allah ta'ala dangance da 'yan wuta, sai ce khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Amma a wajen ambatan 'yan aljanna sai aka ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Wajen 'yan aljanna sai aka ambaci jam'i, wajen 'yan wuta kuma sai aka ambaci mufradi. Suka ce hikimar yin haka Allah shine mafi sani. 'Yan aljanna su ana ni'imta su a cikin aljannan ne a tare da juna, suna tare da junansu. Mai iyali yana tare da iyalansa, yana tare da iyayensa da danginsa da abokanan arziki. Za a zauna tare cikin wannan ni'imar, cikin farin ciki. Muttaki'ina alaiha mutaqabilin, ko suna fuskantar juna suna farin ciki. Shi yasa sai aka ambaci dawamar tasu da jam'i, aka ce khalidina fiya. Amma shi kafiri da kuma wanda yake mushriki ne Da kuma wanda ya samu kansa a cikin wuta, ko da mai ma'asiya ne, kafin a cire shi a mai da shi aljanna, shi zai samu kansa ne shi kadai a cikin wutar. An gane? Har ma an samu dalilai da suke cewa anna kulla wahidin minhum fi tabutin la yara ahadan wa la yarahu ahad. Allah ya tsare mu. Kowane ɗaya daga cikin 'yan wuta cikin wani sunduki za a sa shi, irin adakan nan da kake da ita ta ƙarfe wadda kake sa kaya kana rufewa, to cikin irin wannan adaka ta wuta kowane za a sa shi a rufe shi, bai ganin kowa, ba wanda yake ganin sa. Ko da zai ga wani, sai dai zama ala sabili taqri, sai ya zama dan a ƙara masa takaici, dan su tsine wa junansu, ko kuma dan ka ce wani kai ka batar da mu, ashe kai kai ne, ko kuma dan ala sabili taqri ana iya nuna musu wani su gan shi cikin wata azaba, dan ya zama shi kansa wannan azabtarwa ne gare shi. Amma wannan ba zai zama dindindin bai zama koyaushe suna ganin junansu. Ko da za su ga junan, ko da za wani zai ga wani, sai dai gani irin na azabtarwa, ya zama ganin wani ma azaba ne kawai dan a azabtar da shi, ko a azabtar da wanda za a ganin, a kunyatar da shi, a fallasa shi ya ji kunya. Kamar malami misali wanda yake koyar da addini kuma baya aiki da abin da yake koyarwa, za a nuna wa 'yan wuta shi, su gan shi yana zagaye hanjinsa cikin wuta, an rataye hanjinsa a jikin wani abin nan yana zagayawa, har ma su yi masa tambaya, kai ne fa kake, ba kai ba ne malamin nan wanda kake kaza kake kaza? Ya ce wallahi ni ne. To ya aka yi haka? Ce ai cewa nake ku yi amma ni ba na yi. Eh, abin da nace kuma kada ku yi, dumu da muni da ni ake yi. To na kaga dan taqri'i ne aka nuna musu shi, saboda tawbihi da taqri'i, ba wai dan su ci gaba da ganin sa dindindin ko yaushe ba, kamar yadda 'yan aljanna suke ganin junansu. Suka ce to wannan shine hikima, ko ya zama shine sirri da yasa aka kawo shi nan mufradi, aka ce khalidan fiha, amma a wajen ambatan 'yan aljanna aka ce khalidina fiha. A nan muna fahimtar cewa saɓon Allah sababi ne na shiga wuta, saboda faɗin Allah ta'ala, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Me yasa muka ce sababi ne? Saboda al'amarin yakan iya bambanta saboda samuwar wani mani'i da zai hana a sa shi wutan, wanda shine yafiyar Ubangiji. Idan zunubin da yake yi bai kai shirka ba, to zai iya samun yafiyar Ubangiji ko ceton masu ceto, wanda daga cikin masu ceto su cece shi ya shiga aljanna, ko kuma Allah subhanahu wataala ya masa afuwa ya yafe masa. Saboda Allah ya ce wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha, Allah yana gafarta wa wanda bai kai abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Amma ita shirka da kafirci shi dole ne mai aikata su, in dai babbar shirka ce da kafirci, dole sai ya shiga wuta. Da Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'ahu an-nar. Yace duk wanda yake yin shirka da Allah, to hakika Allah ya haramta masa aljanna wa ma'awahu an-nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Suratul Ma'ida aya ta 72. Akan wannan sai mu ce ita al-ma'siya, sabo, idan bai kai shirka ba, to yana zama sababin shiga wuta, amma shiga wuta din baya zama wajibi da wannan ma'asiya din, kamar yadda Mu'tazila suke cewa wajibi ne sai ya shiga wuta. Shi ma'asiya din yana zama sababin shiga wuta, amma bai zama kuma shiga wutar baya zama wajibi da wannan ma'asiya din, domin Allah zai iya yafewa. An gane? Allah zai iya yafewa in zunubin bai kai shirka ba. Amma idan zunubin ya kai shirka, to wannan zunubin zai zama sababi ne tabbatacce da zai zama dole sai mutum ya shiga wuta. Domin Allah ya riga ya tabbatar da cewa duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, ko ya mutu akan kafirci, to tabbas ya shiga wuta, ba maganin yafiya. Dole ne wanda ya mutu yana kafirci ko ya mutu yana shirka sai ya shiga wuta. Wannan ana magana akan shirka babba ko kuma kafirci wanda yake mafi girma. Amma ƙaraman shirka ita ba ta zama sababin dawwama a wuta. Sai dai abin tambaya, shin tana zama sababin shigar dole sai ya shiga, ko kuma a'a shi ma ana iya yafe masa ba sai ya shiga ba? To wannan za a gina shi ne akan yadda malamai suka fahimci ayan nan ta cikin wannan sura da muke karatu, aya ta 48, Faɗin Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yin gafara idan an yi shirka da shi. Shin wannan shirkar ana nufin ashirkul am ko ashirku ana ashirku a nan ana nufin am mutlaq? Hal hadha ashirku amun mutlaq? Shin wannan shirkar da aya ta ambata ana nufin gamammiyar shirka, mutlaqin shirka, babba da karama, ko kuma ana nufin babbar shirka banda karama? Idan muka ce wannan lafazi na shirka da ya zo a nan am ne, ya ƙunshi babban shirka da karaman shirka, Allah baya gafarta su. Ko da karaman shirka mutum ya mutu yana yi, dole sai ya shiga wuta. Sai dai bambancin su, ita babbar shirka za ta dawwamar da shi, karamar kuma ba za ta dawwamar da shi ba. Amma mai karaman shirka ma sai ya shiga wuta. To wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine abin da Ibn Taymiyyah ya tafi a kansa. Ya ce faɗin Allah wato an yushraka bihi, wannan fi'ilun ne dakhala alaihi harfun masdari. Ya ce fi'ili ne da harfun masdariyun ya shige shi, kenan za a iya awwala shi da masdari. An gane, a ɗauke an ɗin da fi'ilin, inna Allah la yaghfiru an yushraka, sai a ɗauke an ɗin da fi'ilinta, sai a maye gurbinsa da masdarin ishrakan. Inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi. Ishrakan ɗin nan kuma dole nan zai zo na kira, ita kuma an nakiratu fi siyaqin nafiyi tafidul umum. Kenan nakira in ta zo a siyaƙin korewa to tana gamewa gaba ɗaya. Kenan wannan ya nuna da karaman shirka da babban shirka a fahimtar Ibn Taymiyyah duka yana sa dole sai mutum ya shiga wuta, sai dai babbar ta dawwamar da shi, karamar kuma ba za ta dawwamar da shi ba. Duk da a Sheikh Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa akwai ƙaiƙayi a zuciyata game da wannan fahimta ta Ibn Taymiyyah, duk da yana tsananin bin fahimtar Ibn Taymiyyah, yayi kaɗan ƙwarai kaga ya saba masa. A cikin fatawa 10 da Ibn Taymiyyah zai yi, zaka samu Ibn Usaimin yana tare da shi akan guda 8 galibi haka zaka samu. Amma duk da haka da ya kawo wannan fahimta ta Ibn Taymiyyah, sai yake cewa akwai ƙaiƙayi a cikin zuciyata game da wannan fahimta ta Ibn Taymiyyah. Yace lakin fi nafsi min hadha shay, akwai ƙaiƙayi a zuciyata. Shi yasa da yawa daga cikin malamai su suna ganin a'a, ita karamar shirka kamar zunubi ne, duka ɗaya take da dangin su kaba'ir, Allah yana iya gafarta su. Haka sauran malamai suka tafi, jumhur na malamai sun tafi akan karamar shirka Allah yana iya gafarta ta, ba sai mai yin ta ya shiga wuta ba. Da haka ashirkul asghar duk da ana kiransa asghar, amma akbaru min al-kaba'ir, laifinsa yafi kaba'ir girma. Shi yasa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. In rantsi da Allah bisa ƙarya shi yafi soyuwa gare ni fiye da in rantsi da waninsa bisa gaskiya. Wato ya rantsi da Allah akan ƙarya, rantsuwa da Allah akan ƙarya menene? Kabira ce min al-kaba'ir. Yace to shi nafi so fiye da in rantsi da Allah akan gaskiya, in rantsi da wani Allah akan gaskiya. Saboda rantsuwa da wani Allah menene? Shirka ne. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Hadisin at-Tabarani ya fitar da shi a cikin al-Mu'jam al-Kabir da lamba ta 8765, haka as-San'ani a Kitabul Iman wan Nuzur Babul Ayman da lamba ta 15402, Ibn Abi Shayba a Kitabul Ayman wan Nuzur wal Kaffarat babu ar-rajulu yahlifu bi ghairi Allah aw bi abihi da lamba ta 13841. Hadisi ne tabbatacce wannan asar na Ibn Mas'ud. Kaga wannan yana nuna cewa karaman shirka ta fi zunubi, kowane zunubi girma a duniya. Kenan karka ji ana karaman shirka ka ɗauka cewa wani ƙaramin al'amari ne. Da shirka da babba da karama duka abin gudu ne. To menene karaman shirka? Ya za ka yi ka gane dabit ɗinta? Suka ce kullu ma atlaqa alaihi ash-shari'u isma shirkin wa huwa la yukhriju min al-millah. Dabit ɗin da zaka gane karamar shirka shine duk abin da shari'a ta yi masa itlaqin kalmar shirka amma baya fitarwa daga musulunci. Ta kira shi da suna shirka amma kuma baya fitarwa daga musulunci, kamar rantsuwa da wani Allah. Ina fatan fahimta da muka ambata ɗin nan, kaga karaman shirka ne. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk abin da shari'a ta kira shi da suna shirka amma kuma baya fitarwa daga musulunci, to wannan shi ake cewa Karaman shirka irin su camfe-camfen nan da ake yi, irin su masha Allahu wa shi'ta, irin dan Allah dan annabi, ba ni dan Allah dan annabi, da sauran abubuwa da irin wa'annan, dukansu duka suna daga cikin ƙananan shirkoki. A nan kuma muna fahimtar haramcin wasiya ga magadi. Wanda duk yake da kaso a cikin gado haramun ne a yi masa wasiya, domin idan kai wa magadi wasiya to ka ƙetare iyakar Allah. Ka yi me? Ka ƙetare iyakar Allah. Shi kuma Allah ya ce wa ya ta'adda hududahu wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Duk wanda ya wasiya ga magadi to ya ƙetare iyakar Allah. Daka idan mace za ta mutu sai ta yi wa mijinta wasiyar sulusi a dukiyata, mijina a bashi ɗaya cikin uku a matsayin wasiya. To idan an haɗa masa wasiya da kasansa na gado, zai kasance yana da sulusi kuma yana da nusufi idan ba ta da 'ya'ya, yana da ɗaya cikin uku kuma yana da rabi. Sai zama wannan an ƙetare iyakar Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisin. Lalle Allah ya ba wa dukkan ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa, sai dai duk magadi wanda yake da kaso a cikin gado to ba a yi masa wasiya. Haka yin wasiya ga magadi ta'addanci, ƙetare iyakar Allah ne. Wani hadisin Abu Dawud ya fitar da shi, Kitabul Wasaya, babu ma ja'a fil wasiyati lil waris, hadisi da lamba 2870. Tirmizi a Kitabul Wasaya, babu ma ja'a la wasiyati li warisin, da lamba ta 2120. Ibn Majah, Kitabul Wasaya, babu la wasiyati li warisin, da lamba ta 2713. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Dan haka wanda yake magadi ne ba a bar masa wasiya, dan yin hakan ƙetare iyaka ne. Shi kuma Allah ya ce man ya'si Allah wa rasulahu ya ta'adda hududahu yudkhilhu nara. Sannan muna fahimtar cewa wanda ya hada tsakanin al'amurra guda biyu, al-ma'siya wa ta'addil hudud, ya aikata saban Allah kuma ya ƙetare iyakokin Allah, to Allah zai shigar da shi wuta. Amma wannan shigarwar ta har abada ce ko kuma shiga ce ta wani ɗan lokaci? Amsar shi ne za a ce hasbul ma'asiya, wannan da gwargwadon saban. Domin Allah subhanahu ta'ala ya ambaci a ayar da take gabanin wannan cewa man ata Allah wa rasulahu dakhala aljannat, duk wanda yi wa Allah da manzansa biyayya zai shiga gidajen aljanna. Anan kuma cewa man ya'si Allah wa rasulahu dakhala an-nara, wanda ya saba wa Allah da manzansa zai shiga wuta. Ita kuma al-ma'siya al-ghaliba, sai mu dawo mu kalli saɓon. Idan saɓon shine mafi rinjayi, ko kuma sabo ne wanda har ya kai ga kafirci, ko kuma yayi sabo zalla babu da'a, ko kuma ya zamo sabon ma har ya kai ga kafirci, to wannan zai shiga wuta. Idan zallar sabo ne ko da bai kai ga kafirci ba, aka same shi da tsagwaron sabo babu da'a ko guda, wuta zai shiga. Balantana kuma idan an samu sabon nashi ya kai ga kafirci. Wanda kuma aka same shi da tsagwaron da'a babu sabo tare da shi, shi kuma wannan kai tsaye zai wuce aljanna. Wanda ya hada tsakanin biyun, an same shi da ayyukan sabo da ayyukan da'a, yana da ayyukan sabo da yayi kuma yana da ayyukan da'a, to za a kalli wanne ya fi rinjaye. Idan aikin da'an ya fi rinjaye zai shiga aljanna, idan aikin sabon ya fi rinjaye zai shiga wuta. Idan kuma sun yi daidai wa daida, to anan ne za a aje shi akan tozan la'arafi, sai ya ɗauki wani lokaci a nan kafin daga ƙarshe a sa shi aljanna. Wanda shi ne abin da ya tabbata. Shi kuma wanda aka samu zunubinsa ya fi ladansa yawa, ko aka samu zallar zunubi tare da shi babu ɗa'a, amma kuma zunubin bai kai ga kafirci ba, to wannan zai shiga wuta, daga baya a cire shi a maida shi aljanna, saboda an samu sababba tare da shi, an samu sababin shiga aljanna wanda shine imani, an kuma samu sababin shiga wuta wanda shine saban Allah. To sai a bashi sakamakon sa jaza'an wifaqa, sakamako irin wanda ya dace, a azabtar da shi saboda zunubinsa, sannan ƙarshe a cire shi a sa shi aljanna saboda imaninsa. Kenan akan wannan sai mu fahimci cewa dangin sabo fal ma'asi, akwai ma'asiya mutlaqa, sabo wanda yake a sake, da kuma ƙetare iyakar Allah wanda yake ta'addiyan mutlaq, to wannan mai shi zai shiga wuta, ba zai shiga aljanna ba. Wanda kuma ya haɗa tsakanin biyun, akwai ma'asiya akwai ta'a, To idan ta'an ta fi rinjayi ba zai shiga wuta ba, idan kuma ma'asiya din ta fi rinjayi to zai shiga wutan gurgudan zunubinsa sannan ya fito daga ƙarshe. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Muna sake maimaita duk da an sani saboda abin ya samu tarassuhi a cikin zukatanmu, da akwai shubuhohi suna nan suna yawo da suke saba ma wannan aqida. Sannan abin da za mu fahimta na gaba shi da tabbatuwar dawwama a cikin wuta da aka ce khalidan fiha. Allah ya bayyana cewa annal khuluda fin nari mu'abbad, dawwama a cikin wuta ta har abada ce, ta har abada ga waɗanda suke sun mutu da kafirci da ma'asiya, abin nan da shirka, sun mutu suna aikata kafirci suna aikata shirka, to za su dawwama a cikin wuta har abada. Nan ba a ambaci kalmar abada ba, amma a Ƙur'ani an samu har guri dai guda uku inda Allah ya ambaci abada ɗin. Guri na farko a suratul nisa'i ɗin nan da muke karatu, guri na biyu a cikin suratul ahzabi, guri na uku a cikin suratul jinni. Inda ya ambaci dawwama ta har abada a cikin suratul nisa'i, wannan ya faru a cikin ayoyi guda biyu, daga aya ta 168 zuwa aya ta 169, da ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allah yasira. Ce lalle waɗanda suka kafirta kuma suka aikata zalunci, to Allah bai zanto zai mai gafarta musu ba, Allah ba zai, wato bai kasance wanda zai gafarta musu ba. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, kuma Allah ba zai shiryar da su hanya tafarki madaidaici ba, illa tariqa jahannama, sai fa hanyar jahannama, khalidina fiha, za su dawoma a cikin ta abada, har abada. Yace wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan ya kasance abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wuri na biyu a suratul Ahzab, shi ma daga aya ta 64 zuwa aya ta 65, faɗin Allah inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Shi lalle Allah ya la'anci kafirai kuma ya yi musu tanadin wutar sa'ira, za su dawwama a cikin ta har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, ba za su samu wani majibinci ba kuma ba za su samu wani mataimaki da zai taimake su ba. Wuri na uku kuma a cikin suratul jinni, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna lahu nara jahannama, to lalle yana da wutar jahannama khalidina fiha abada, zai dawoma a ciki har abada. To idan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wato dawwama ta har abada a cikin wa'annan ayoyi guda uku, to duk wata magana da za ta saba ma wa'annan ayoyin a bar jefarwa ce, domin yana daga cikin luzumul khulud luzumul makan. Idan har dawwamar ta dawwamu, to gurin dawwamar ma zai dawwama, gurin da za a dawwamar ma zai dawwama. Idan aka ce innahu khalidun fin nari abada, zai dawwama a ciki har abada, lazima an yakuna al-makanu alladhi yakhludu fihi mu'abbada, to dole ya zama gurin nan da zai dawwama shi ma zai dawwama. In ba haka ba, babu wata ma'ana ga ta'bid kin nan da aka ambata, ba da wata ma'ana. Don haka maganar wasu malamai da suka ce innahum khalidun fiha abada ma damat baqiya, wannan magana ce a bar jefarwa. Wai za su dauma a cikin wutar amma ma damat baqiya, matakar tana nan wanzazziya, to su ma za su wanzu. Wannan magana ce wadda ba za a waiwaye ta ba, domin Allah ya sarraha dawwamar har abada a cikin Alkur'ani. Wa yalzamu min ta'bidil khulud fil makan abadiyatul makan, wanda yana lazumta wato dawwamar da wato dawwamarwa a guri, to yana tabbatar da dawwamar gurin. Idan aka ce za a dawwama a guri, to ya nuna shi ma gurin me zai dawwama. In ba haka ba sai zama dawwamar ba ta dawwama, ambatan dawwama bai da wata fa'ida. Da haka wuta ba za ta ƙare ba, an gane ko? Tunda an ce za su dawwama a cikinta har abada, to ita ma kuma za ta dawwama har me? Har abada. Wannan shine. Ana jingina wa Ibn Taymiyya cewa yana cewa wuta za ta ƙare komai daren dadewa. Ibn al-Qayyim shi ma yayi magana akan wannan, amma maganar da ake jingina wa Ibn Taymiyya din da yawa daga cikin malamai sun ce ba haka abin yake ba. Shi ma Ibn al-Qayyim da ya faɗi wannan ya kawo maganganu da yawa har ya nuna wannan mai yiwuwa ne, daga baya kuma ya zo ya yi taraju'i daga wannan, tunda maganganunsa da aka fahimta ya faɗi wannan maganin, kuma littafin littattafan da ya wallafa bayan wannan littafin, ina ga as-sawa'iqul mursala ne kowanne ne, A ciki ne ya waccan maganar. To littattafan da ya wallafa daga baya kuma sai ya ambaci dawamar wuta, cewa za ta dawama har abada. Wannan ya nuna cewa maganarsa ta baya ta kore maganarsa ta farko. Yana fata an fahimta. Dan kar wani dan bidiya ce maka ai Ibnu Taymiyya ma ko Ibnu al-Qayyim ya yarda da kaza kaza, ka ce masa ga yadda aka yi. Allah ta'ala ya ce walahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulakanci, ai zu ihana, azaba ta wulakanci. Domin bayan azabar jiki kuma za a yi musu azaba ta wulakantarwa ta hanyar baƙaƙen maganganu da kunyatarwa, a kunyata su, a fallasa su. Ya zama bayan azabar jiki da za a yi musu kuma za a haɗa musu hada azabar zuciya da rai, maganganu na ɓata rai da sa su cikin kunci da damuwa. Bayan azabar jiki kuma hadda azabar damuwa, wanda kusan azabar damuwa wani lokacin ma har tafi azabar jiki. Da a gaya maka wata magana ka je ka kasa bacci, gara ma a ce inda marinka ne aka yi, ko inda a ce kunama ce ma ta cije ka, ka yi kwana 2 kana shan raɗaɗi ko kwana 1 kana shan raɗaɗi, kunaman ta warke, ai shikenan. Ya fi a gaya ma wata bakar magana kai kwana da kwanaki baka manta ta ba. Shi yasa malamai suke cewa yi wa yaro kaciya yana ƙarami ya fi a bar shi sai ya girma, saboda ya masa kaciya yana ƙarami zai ji raɗaɗin jiki ne kawai, raɗaɗin jiki kawai zai ji, amma ba zai samu azaba ta me ta rai da zuciya ba. Amma idan aka bari sai ya girma, to bayan jikinsa ya azabtu kuma ransa ma sai ya azabtu. Tunda in an kama shi za a daidai shi likitan, kafin a isa ma duk ya haɗiye rai, kafin a isa jiki yana ta karkarwa, duk ya sare, shin zai mutu ko zai rayu, yaya abin zai kasance, abin zai warke ko ba zai warke ba. To haka za ka ga kafin a je, radda za a je da shi likita a masa kaciya, sai ka samu ko abinci ba zai iya ci ba, a ba shi abin kari da nama da soyayyen dankali da, amma ba zai iya ci ba saboda mai ransa yana azabtuwa. Amma in jariri ne ko yaro ƙarami, kaga jikin ne kawai zai azabtu, da yayi kuka aka ɗauke shi aka jijjiga zai daina, shikenan har ya warke. To me yasa aka fi son aiwa yaro kaciya yana ƙarami? Saboda kar a haɗa masa azaba biyu, azabar jiki da kuma azaba ta rai. To su 'yan wuta azabar biyu za a haɗa musu, walahum azabun muhin, suna da azaba ta wulaƙanci. Wanda ya nuna cewa ashe wuta, 'yan wuta za a azabtar da su azaba ta wulaƙanci bayan azaba ta jiki. Da haka su ba ababen karramawa ba ne, ababen wulaƙantarwa ne da tozartawa da fallasawa a cikin wuta. Wani zai iya tambayar ke ce to ya za mu haɗa tsakanin wannan ayar da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Dukhan da ya ce summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim. Allah ya ce sannan ku zuba ruwan zafi, ku kwararo da tafasasshen ruwan zafi daga saman kansu, sai a ce masa zuq, ɗanɗani azaba, innaka antal azizul karim, lalle kai kai ne gagararren nan alkarim, mai karamcin nan da ake girmama ka. To kuma nan gashi an ce za a masa azaba ta wulakanci, ya za a haɗa tsakanin biyu? Suka ce za a haɗa su ne ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, ko dai ya kasance ana faɗa masa wannan ne ala sabilu tahakkum, a matsayin ba'a, ana gaya masa a matsayin ba'a ne don ya ji raɗaɗi. An gane ko? Yawwa, ana gaya masa a matsayin ba'a ne wanda shi babu wani karamci tare da shi sai tozarci, amma sai a gaya masa wannan dan ya ji raɗaɗi, sai zama kamar ba'a ne ake masa. Kasan kuma ba'a tana da ciwo. Ko kuma ya zamo an gaya masa haka ne dan ya tuna halinsa na duniya, dan ya tuna me halinsa na duniya. Wataƙila a duniya babban mutum ne, ana bin sa wataƙila da jiniya, ko ana bin sa da fadawa, ko ana bin sa da 'yan shan miya, ana girmama shi, sai an tara hanya ya wuce, sai an yi kaza, in kai kusa da shi ma a zungure ka, da sauran abubuwa da irin waɗannan na girmamawa da ake masa. Amma sai a gan shi kuma gashi a ranar gobe kiyama a cikin wulaƙanci da tozarci. Shi yasa wasu suke cewa akwai mutumin da a nan duniya ake wulaƙanta shi, in ya zo guri ana korarsa, amma ranar gobe kiyama kaga mala'iku suna masa rakiya, ana masa fareti da rakiya a cikin aljanna, ya zama babban mutum. Wani kuma a duniya babban mutum ne ana girmama shi, amma lahira kaga mala'iku suna jibgarsa, An raka shi gidan wuta, Allah ya kare mu. To irin wa'annan ne wanda duniya ya more, babban mutum ne, ana girmama shi, amma idan ya je can sai a ce ɗanɗani azaba, domin a duniya kai mabuwayi ne, gagararre ne, kuma ga kada ana karrama ka, mai karamci ne kai a duniya, to ɗanɗani azaba a lahira. To kaga zai tuna matsayinsa na duniya da yadda ake girmama shi da kuma irin da ya samu kansa a cikin wulakanci mai tsanani a lahira. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wanda shi yake nuna gara ma ka wulaƙanta a duniya, ka je lahira ka samu daraja, ka samu kima, ka samu aljanna, fiye da a ce nan duniya ka girmama, ka zama wani babban mutum, ana girmama ka, kuma ka je lahira ka samu kanka a cikin irin wannan wulakancin. Allah ya kare mu. Nan ana nuna mana duk wanda girman kansa ya hana shi kaskantar da kai ga Allah, girman kansa ya hana shi kaskantar da kai ga Allah, ya hana shi karɓar rabon Allah da ya yi na gado. Allah ya raba gado, amma girman kai da ji shi ya isa, shi mai yanci ne, ya ƙi yadda da rabon nan da Ubangiji ya yi, ya ƙi jayuwa ga hukuncin Ubangiji, ya ƙi jayuwa ga umarnin Ubangiji, to za a yi masa uquba ta wulaƙanci a ranar gobe kiyama. Saboda a nan duniya ya nuna shi wani abu ne, yana da ƙarfi, yana da izza, da aka ba isa a raba gado yadda Allah ya ce ba, ba isa a raba a yi lizzakari mislu hazil unsayi ne ba, ko kuma mace ce ta ce ita tana da yanci, ita yar demokuraɗiyya ce, tana da yanci, ta san yancinta, da aka ita dole sai an bata daidai daidai da maza, ta kai kotu, ta kai ƙara, a yi shari'a, a bata daidai daidai da maza. To bakin nuna izza da girman kai ba a duniya, kin ƙi yin aiki da dokar Allah, to a lahira kina da azaba ta wulaƙanci. Walahum azabun muhin, suna da azaba ta wulaƙanci. Yadda kika nuna ke isasshiya ce a duniya, to za ki kasance wulaƙantacciya a lahira. Ana kuma nuna mana cewa inkarin hukunce-hukuncen shari'a ko canza hukunce-hukuncen shari'a ko ta'tilin su a ki aiki da su, hanya ce da take kai mai hakan zuwa ga wutar jahannama. Hanya ce da take kai duk wanda ya haka zuwa ga wutar jahannama, da zai dawwama a ciki, a cikin wulakanci da kaskanci. Kenan mai hankali sai ya guji duk wata hanyar da wannan ita ce ta, duk wata hanyar da ita ce da wannan ita ce makomarta. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce mani asillaha wa rasulahu, duk kuma wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya tsallake iyakokinsa, yudkhilhu naran, zai shigar da shi wata irin wuta, khalidan fiha, zai dawoma a cikinta, wa lahu azabu muhin, kuma yana da azaba ta wulakanci. Allah ya kare mu. Sannan sai Allah ya ce
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Arba'atan minkum.
أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Allah ta'ala ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Wannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ihsani da kyautatawa da yayi zuwa ga mata a cikin wannan sura. Tun farkonta har zuwa nan ana bayani akan haƙoƙin mata, tun daga ambaton sadakin su, haƙƙin su na gado da sauransu tare da maza. To wannan zai iya sawa ka san mutanenmu ta saki jiki da nuna cewa to kenan tana da yanci. Ka san shine matsalar su, idan aka nuna cewa kuna da yanci to kuma sai su wuce kuma iyaka, sai su wuce gona da iri. Tunda dai gashi abin da dama ana nema ne, to kuma sai abin ya sa to sai a wuce iyaka. To don gudun kar su zarce sai aka taka musu burki daga nan. Karki tsammanin dan an baki dama ki auri wanda kike so, an baki dama a baki sadakin ki, kar a taba miki, a baki gadan ki, a yi kaza. Ki tsammanin to kuma kina da damar da zaki yadda kike so da rayuwarki, ki je ki aikata alfasha ko na bi irin wannan. To sai Allah ya ambaci hukunci kakkausa a kansu su mata idan sun zo da alfasha, an kama su suna aikata alfasha irin ta zina, ta ki aure, ta samu gado, ta samu dukiyar gado, miji ya mutu ya bar mata gado, kawai tana samun ƙananan yara tana zuwa tana zinace zinace.
Ko kuma ta samu dukiyar gado, duk kuɗi ya yi mata yawa, ka san mace in ta yi kuɗi kawai sai ce ma ba ta san aure. Me yasa ba ta san aure? Saboda in ta yi aure mijin zai riƙa ba ta umarni, eh kaza bari kaza. To ita kuma yanzu tunda ita mai kuɗi ce, bata shirya ta zauna ana ba ta umarni ba. Eh, za ta je unguwa ya ce a'a, ita ya bata shirya wannan ba, to sai ta ki aure. To idan ta ki aure kuma tana da sha'awa, kuma ga kuɗi a hannunta, tana ci tana ƙoshi, tana cin abubuwa masu gina jiki, to kaga ba za ta iya daure wannan sha'awar ba. Ita ba za ta iya aure ba dan ba ta son wai a ba ta umarni, dan ba ta son miji. To sai ta kama zinace zinace, wata ma ta kama maɗugo saboda jin daɗi ya yi mata yawa, wata kuma ta kama zinace zinace. Mai yadda dama dama ce za ta samu wani ɗan ƙaramin yaro ya sai ta yi wub da shi. Idan ta arme shi, yanzu ita ce take armansa ba shi yake armanta ba. To yanzu ita za ta riƙa ba da umarni, to sai ta yadda da wannan. Ita za ta kawo shi cikin arzikinta da komai, ya ci ya sha, yana biya mata bukatunta, sannan kuma ita take ba shi umarni. Ya zama mijin hajiya, yawwa, mijin ta ce ko mijin kanta ce. To kaga sai to wannan mai dama dama kenan, tunda dai alal akalla za a ce aure ta yi. Amma sauran zaka ga su kuma ba sa ma auren, dan namiji ɗaya ma baya isarta, sai dai ta nemi wannan, bayan ta gama morewa da shi ta sallame shi ta nemo wani. Duk wannan zai iya faruwa saboda ta samu yanci, ta samu kuma kuɗi, mijin ya mutu ya bar mata kuɗi, in ko uban ya mutu ta samu gadon kuɗi. To sai Allah ya sa ka'ida, wannan zai iya faruwa. To sai Allah ya ce duk wanda aka kama su daga ciki tana aikata alfasha ga hukunci. Wallati ya'tina alfahishata, su kuma waɗanda suke zakkewa alfasha. Allati ɗin nan mubtada ne, khabar ɗinsa jumlar fastashidu tana can gaba. To amma jawabun khabar ɗin sai aka haɗa shi da fa'un, aka haɗa jawabul khabari ɗin aka haɗa shi da fa'un, wanda abin da muka sani jawabu sharti shi ake haɗawa da fa'un idan jumlan ta kasance ismiya ce, to sai a haɗa shi da fa'un. Ko kuma idan ya zama fi'ilin ɗin talabi ne, kamar da zo a nan fastashhidu, fi'ili ne na talab, sai a haɗa shi da fa'un. To amma a nan in muka duba sai muga ba sharaɗi ba ne, domin allazi mubtada ne. To amma a yayin da ya kasance mubtada ɗin isim ne mausul, shi kuma isim mausul yana yin kamantacceniya da ismu sharti fil umum. Al ismul mausul wanda shine allati ko allati yana yin kama da ismu sharti a wajen gamewa. To sai aka bashi hukuncin ismu sharti, sai kuma aka hada shi da fa'un, aka hada khabar ɗinsa da fa'un. Shine malaman nahawu suke ba da misali su ce alladhi ya'ti, abin nan, alladhi ya'tini falahu dirhamun, alladhi ya'tini falahu dirhamun, wanda ya zo min to yana da dirhami. Ma'anansa ɗaya da man ya'tini falahu dirhamun, duka ma'anansu ɗaya. To idan ya kasance allazi ɗin ya maye gurbin man wadda ita ce shartiya, to jawabinsa zai iya zuwa da fa'un, babu matsala. To da wanda zai ce allazi ya'tini da wanda zai ce man ya'tini duk suna iya cewa falahu dirhamun, babu matsala. Kenan al-ismul mawsul lamma ashbaha ash-shart fil umum, lokacin da ya kama da sharadi a wajen umumi, sara dukhulul fa'i fi khabarihi ka dukhulul fa'i fi jawab ash-shart, sai zama shigar fa'un a khabar ɗinsa kamar shigar fa'un ne a jawabu sharti. Wannan masu koyon larabci za su fa'idantu da wannan. Allah ta'ala ya ce wallati, su kuma wannan jam'i ne na allati, allati jam'i ne na allati, allati in guda ɗaya ce. Wasu na cewa idan abin nan uqala ne, jam'ul uqala ne sai a ce allati, idan kuma ghairul uqala ne sai a ce allati. Amma dai a larabci kowanne ana amfani da shi, shine magana mafi ƙarfi. Allati ana nufin jam'i, ana amfani da shi ga uqala da kuma wanda ba uqala din ba. Sai dai ala ghairi qiyas, jam'i ne ala ghairi qiyas, domin wa'annan asma din ghairu mushtaqqa, asma ne wanda ba mushtaqqa ba. Allah ya ce wallati ya'tina alfahisha, su kuma waɗanda suka zakki wa alfasha, ya'tina alfahisha, suka zakki wa alfasha. Lafazin alfahisha shine ma yastafhishu shar'an wa urfa, shine abin da yake munana Wato laifi da yake munana a shari'a, yake munana a urfi. A shari'a mummunan laifi ne, a urfi ma mummunan laifi ne. To wannan shi ake cewa alfahisha. Wallazi yastafhishu shar'an yastafhishu urfan. Kuma abu ne sananne, duk abin da yake munana a shari'a to zaka samu yana munana a urfi idan urfin na musulmi ne, idan urfin na musulmi ne. Amma urfi in ba na musulmi ba ne, to zaka iya samun wani abu ya munana a shari'a amma su a urfin su bai munana ba. To shi yasa aka kayyade da wannan. Allah ta'ala ce wallati atina alfahisha, su kuma waɗanda suke zakkewa alfasha suka ce ana nufin alfasha ta zina, domin ita zina abu ne wanda yake fahishun shar'an wa fahishun urfan fi urfil muslimin. Wani alfasha ne a shar'anci, abu ne mummuni a shar'anci, sannan abu ne mai muni a urfin musulmi. Amma a urfin kafirai su zina ba wani abu ba ne na alfasha a urfi na kafirai. To daga nan za mu fahimci faɗar manzon Allah da ya ce al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Zunubi shine abin da yake maka kaikayi a ranka har ma kake kyamar mutane su gani, abin da baka so ka yi mutane su gani. Duk wanda zai yi zina baya so a gan shi. To wannan shi yake nuna maka duk abin da yake maka kaikayi a rai har baka so a gani, to wannan shi ake cewa zunubi. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. To wannan abu ne da yake banci musulmi, su suke kyamar zunubi, su suke kyamar su aikata abin da zunubin da mutane za su gani, ko kuma irin wannan laifuffuka dan kar mutane su gani, ba sa son mutane su gani, dan abin kunya ne a urfi, abin kunya ne kuma a shari'a. Amma su kafirai irin wannan laifin baya wani kaikayi a zuciyarsu. Dan kafiri yayi zina zai ji wani damuwa a ransa? Baya ji, saboda shi kafiri ne, ya riga ya kuna. Ai wanda ya kuna baya jin hayaki, kuma shi ya riga ya ƙone, haka baya jin kyamar wani abu na aikata zina. Suka su zina a gare su ba wani abu ba ne. Haka musulmin da ya lalace sai kaga baya kyamar zina, shi zina ma kamar wani ado ne gare shi. To wannan ƙarshen lalacewa ne, ka riƙa kallon zina a matsayin ado, ka riƙa kallon zina a matsayin wayewa. Ai shi yana da wayo, yana da daragen mata, yana kaza, yana ganin kamar wannan wayewa ne. Shi kuma bai san wannan ƙarshen ci baya ne a rayuwarsa. To abin da ake nufi da alfahisha a nan muka ce shine zina. Dalilin da yasa muka faɗi haka saboda faɗin Allah ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahisha, kada ku kusanci zina, saboda zina menene? Alfasha ne. Innahu kana fahisha, zina alfasha ne a suratul Isra aya ta 32. Akan wannan sai ya kasance al din lil ahdi dhihni ce da aka ce wallati ya'ti nal fahisha, aka ambaci fahisha din da al alif da lam, ma'ana alfashan nan da kuka sani, tunda ba ambaci nau'in alfashar ba, amma alfashar sananne ne, sananne ne, shi yasa aka hada da al, alfashan nan dai da kuka sani ta zina. Mun faɗi haka don ya zama raddi ga maganar wasu daga cikin malamai da suka ce nan ba zina ake nufi ba, ana nufin maɗugo. Kamar Abu Muslim al-Khurasani yana cewa abin da ake nufi da zina a nan shine maɗugo tsakanin mata, a alfasha. Abin da ake nufi da alfasha a nan maɗugo tsakanin mata, matan da kuka kama su suna maɗugo, to shine wannan hukuncin ya shafe su. To wannan maganar ta yi nesa da daidai, kuma ba wani ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai da suka tafi akan wannan cikin abin da muka sani. Abin da yake shine daidai, abin da ake nufi da alfahisha a nan shine zina. To a nan mai muke fahimta? Girman laifin zina, girman laifin zina kuma yana daga cikin me? Yana daga cikin alfasha. Fakhruddin Razi yake cewa Allah ya kira zina da suna alfasha ba tare da an kira kafirci da suna alfasha ba, ba tare da an kira kisan kai da sunan alfasha ba, tare da cewa da kisan kai da kafirci da kisan kai sun fi zina muni, sun fi zina zama girman laifi. Haka Allah ya jero su a cikin Alkur'ani, yake cewa walazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Wanda ba sa kiran wani Allah tare da Allah, ba sa shirka, ba sa kashe rai wadda Allah ya haramta sai da haƙƙi, sannan ba sa yin zina.
Ibn al-Qayyim ya ce Allah ya jero laifin ne bit tartib. Laifin farko shine shirka, shine mafi girma. Daga nan sai kisan kai, shi yake bin sa. Daga nan zina ita ce ta uku. Mun fahimta? Amma ita zinan sai aka kira ta da suna alfasha, amma ba a kira kafirci da kisan kai da suna alfasha ba. Fakhruddin Razi yake cewa wato saboda duk wani ƙarfi da yake wato gudanar da ɗan adam, yake gudanar da gangar jikin ɗan adam, za ka samu guda uku ne. Ƙarfi ko energy da yake motsa ɗan adam, yake harzuka shi, za ka samu iri uku ne. Akwai alƙuwatun natiqa, akwai alƙuwatul ghadabiyya, akwai alƙuwatul shahawaniyya. Su uku ne. Akwai ƙarfi alƙuwatun natiqa na furuci da faɗa, akwai ƙarfi kuma na hushi, akwai kuma ƙarfi na sha'awa. Ya ce to lalacewar ƙarfi na farko, wanda shine alƙuwatun natiqa, yana faruwa ne ta hanyar kafirci da bid'a. Alƙuwatun natiqa, abinda shafi mandaki da furuci da magana da kaza, yana lalacewa ta hanyar faɗawa kafirci da shirka da bid'a da sauransu. Ita kuma alƙuwa ta biyu, alƙuwatul alghadabiyya, ita kuma tana lalacewa ne ta hanyar fushi wanda har zai kai a yi kisan kai. An gane? Ka yi hushi ka mutum ya fusata har ya yi kisan kai. Ita kuma kuwa ta uku, wadda ita ce alƙuwatu shahawaniya, abin da yake lalata ta shine mai zina da luwaɗi da maɗugo. Ya ce to wannan shine mafi ƙasƙancin ƙarfi. Duk wani abu da zai harzuka ka, to wannan shine mafi ƙasƙanci, shine sha'awa. Yanzu sha'awa ce take motsa ka, kai ɗan ina da mata ne, shi zama sha'awa ce take motsa ka, ka zama kamar dabba, kamar akuya. Shine bunsuru da ka sake shi ba abin da yake nema sai mata. Ka zama kai abin da yake motsa ka, yake harzuka ka, shine sha'awa. To wannan ita ce kuwa wadda take mafi kaskanci daga cikinsu. Ya ce fala jarama kana fasaduha akhassu anwa'il fasad. Da haka ba makawa sai ya kasance wato laifin wato kuwa ta sha'awa, ma'ana ƙarfi na sha'awa, shine mafi kaskanci daga cikin nau'ukan ƙarfi guda uku nan da muka ambata. Ya ce shi yasa aka keɓance shi da fahisha, saboda shi ne mafi kaskanci. An kalli munin abin ne da kaskancinsa da tozartuwarsa da kasancewar mai aikata shi zaka ga ya fi zama a tozarce, a kaskance, a wulakance. To shi yasa aka keɓanci zina da suna alfahisha, duk da cewa kafirci da kisan kai ya fi ta girma. Allah ta'ala ce wallati ya atina alfahisha, su kuma waɗanda suke zakewa alfasha min nisa'ikum, daga matanku. Abinda ake nufi da shi shine jinsin mata, ai min jinsin nisa, daga jinsin matanku. Wasu suka ce a matan da kuka sake su kamar zawarawa kenan, amma a ayar bata khassase zawarawa ba, har da wanda ba zawara ba suna daga cikin mata, don an ce nisa min nisa'ikum. To sawa'un matar aure ce ta aikata zinar, a'a bazawara ce ta aikata zinar, budurwa ce wadda bata taba aure ba, budurwar ma budurbazar ce ko kuma budur-budur, ko ma wacce ce, eh akwai budurbazar ko, to ko ma wacce ce daga cikin su ta aikata zinar, to hukuncin ya shafe ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce min nisa'ikum, daga matanku. Wannan min din bayanun ne lil mausul, bayaniya ce tana fito da bayanin ismul mausul din can na allati ya atina alfahisha. To su kuma waɗanda suke zakkewa alfasha min nisa'ikum, daga matanku, daga matayenku, ma'ana matanku na aure ne ko zawarawa ko ‘yan mata, to fasashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa musu shaidun mutum huɗu daga cikinku. Ay itlibu shahadata arba'atin, ku nemi shaidun mutum huɗu. Da ya ce arba'atan ɗin nan, ku kalli sai aka kawo shi da ta'ut ta'anis. Adadi idan ya zo da ta'ut ta'anis to ana lissafin maza da shi ne ba mata ba a larabci. Domin idan adadin mu'annas ne to za a cire ta'ut ta'anis. Idan za ka ce maza tara sai ka ce tis'atu rijalin. Amma idan za ka ce mata tara sai ka ce tis'u nisa'in. To kenan a nan arba'atan maza ake nufi ko mata? Maza ake nufi. Arba'atan minkum, wannan ta'ut ta'anis din sai ta nuna maza ake so.
Shaidun mutum huɗu daga cikinku, amma maza ba mata ba. Kenan shaidar maza ta fi ƙarfi akan shaidar mata. Allah ya tabbatar da shaidar maza, domin Allah subhanahu wataala bai ma lura da shaidar mata ba a ɓangaren shaidun zina, ba a ma yi la'akari da shaidar mata ba. Sannan ana nuna ma cewa wato a nan muna fahimtar ana ƙoƙarin tunkuɗe haddi da duk wata shubuha da za ta samu. Mazala ce idra'ul hudud bi shubuhat, in dai an samu shubuha to a tunkuɗe haddi. Shi yasa shaidar mata akan zina akwai shubuha. A ina shubhar ta samu? Saboda a can Allah ta'ala a cikin suratul Baqara wadda muka bi ta kanta, Allah ta'ala ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan kun zo maganan kuɗi za a sa shaida, in maza biyu ne to madalla, amma in namiji ɗaya aka samu za a haɗa da mata, to matan su zamo biyu, namiji ɗaya da mata biyu. Me yasa? An tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Kenan shaidar mata to akwai ƙura-ƙura, don wata za ta iya mancewa, wata za ta iya kaza. To nan kuma wajen zartar da haddin zina ba a san a samu shubha ko yaya, shi yasa ba a buƙatar shaidar mata. Da ba zan fahimta. Kenan da aka ce arba'atan minkum, huɗu daga cikin ku, khitab din ana nufin ku musulmi. Kenan ba a buƙatar shaidar wanda ba musulmi ba. Sannan shaidar ya zama ƴaƴa ne ba bayi ba. Sannan shaidun su zama adalai ne. Da kowanne sharuɗan su cika, maza ba mata ba, musulmi ba kafirai ba, ‘ya'ya ba bayi ba, adalai wanda ba fasikan mutane ba. A samu shaidun mutum huɗu irin wa'innan. Idan mutum huɗu irin wa'innan sun tabbatar da shaida, to me zai faru? In mun zo darasi da mai zuwa insha Allah sai mu ji abin da zai biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.